In dai ɗan biɗa zai zo ya busa lasifika ya ce Salatul Fati ta fi ta Annabi, wallahi ɗan izala sai ya busa lasifika ya ce ƙarya yake, Salatul Fati ba salatin Annabi bane ba.
Jama'a, assalamu alaikum wa Wannan saƙo ne zuwa ga gwamnan Niger State, wanda mun ji maganganu da i akan ahli sunna, maganganu na rashin adalci, na zalunci. Wato abin da ya bani mamaki, duk mutumin da zai yi magana, in dai zai jingina salat dan Salatul Fati wai zai kare addininsa, to sai nake ganin shi fanko, sai nake ganin shi ba shi da nauyi, sai nake ganin cewa a tunani ma wanda mutum a wayewa ma in aka ce ka yi Salatul Fati, wallahi kamata ka yi duk mutum waye ya ce ba zai ba. Saboda na farko Salatul Fati na a mafarki ta zo, duk da an ce wai an ga Annabi ya qabatan lama nama, kuma da aka zo salatin sai aka fifita shi fa ya fa na Annabi. Kai yanzu akwai abin da za a kawo wani ɗan adam ya kashi ya fa na Annabi? In dai ba mahaukaci bane kai ka karɓi wannan abu. Annabin bai faɗa ba, ba a gan shi ba, wasu kawai su shirya ƙaryar su su zo su ce wai Annabi ne ya faɗa. Har yake cewa wai duk salatin malaman, duk ɗaurin auren malaman da aka yi da Salatul Fati aka ɗaura. To dan Allah ku tambaye shi, shi Tijjanin da ya kawo salatin aka ce mafarki da Annabi ya bato, shi ɗaurin auren uwarsa da wanne aka ɗaura masa? Abin tambaya kenan, ɗaurin auren uwarsa da wannan salati aka ɗaura masa? Mu mun ji malaman ma an ɗaura ɗaurin auren iyayensu da Salatul Fati, to shi Tijjanin da wannan salati aka ɗaura masa ɗaurin aure? Ɗaurin aure, kowanne irin ɗaurin aure aka yi, in dai da siga da sadaki da komai, ɗaurin aure yayi. Ko an yi salati ko ba a yi salati ba, ɗaurin aure yayi. Wannan addu'a da ake wani abu ne daga baya. Amma saboda adawa da sunna, wai abu ana cewa wai su ne ma fitinannu. Wanda ya shigo da abu sabo cikin addini bai zama fitinanne ba, sai wanda ice ba za a yi wannan abu ba, a tsaya akan koyarwar Manzo sallallahu alaihi wasallama, shine fitinanne. To wannan mun san giyar mulki ce take ɗaukar ka. Kwana nawa ne ka sauka da kan kujerar? Kafin ka an yi gwamnoni da yawa sun zama tsofaffin gwamnoni, sun zama tsofaffin gwamnoni. Yanzu akwai gwamnan, tsohon gwamnan da in ka ɗauko shi a state ɗinsa, ka ɗaga shi ka nuna wa yara 'yan shekara 20 ka ce waye wannan, wallahi ba su ma san shi ba. To ballantana kai yanzu da yanzu kake tasowa, maimakon ka tsaya ka gina siyasar ka, ka tsaya wasu dan kaga wata il kaga wasu malamai a gaban ka, kana so ka burge su, kana so ka yi musu gwaninta, shine zaka zo ka soki abin da ka tabbatar da abin da babu shi a cikin addini. Domin ko duniyar nan za a ba mutum, bai isa ya shigar da Salatul Fati cikin addinin Musulunci ba. Ƙarya ne, babu ita. Kuma kafinta wannan salati ake, sai da ta zo ta yi wa salata Annabi da taya. To wannan jan kunne ne a gare shi. Mu duk wanda ya taɓa sunna, wallahi ko shugaban ƙasa ne ya taɓa sunnar Annabi, wallahi sai mun mai raddi, kowaye shi. Yawwa, ka je kai harkar siyasar ka, ka faranta wa waɗannan masu Salatul Fati ɗin, ka faranta musu, ba a hana ka ba. Amma ka sani ɗan izala ma yana da haƙƙi a cikin Niger State. In dai ɗan biɗa zai zo ya busa lasifika ya ce Salatul Fati ta fi ta Annabi, wallahi ɗan izala sai ya busa lasifika ya ce ƙarya yake, Salatul Fati ƙarya take, ba salatin Annabi bane ba. Shine abin da muke, duk ɗaurin da zaka yi ka daɗe baka ɗaura mutum ba. Shine kawai maganar da zamu gaya maka.